إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna Asabar 16 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da Maka zuwa Madina 1444 daidai, wanda ya zo daidai da 10 ga watan 12 shekara ta 2022 miladiyya. Yau muke amsa tambayoyin 'yan uwa da suka aiko da shi a bisa a tsari na Alkur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma fahimtar magabata na ƙwarai. A in ba a manta ba, a sati 2 da suka wuce a mun tsaya kan wata tambaya wanda na ce abi ni bashin salatu tasbih, wanda mun sha amsa tambayoyi a kai. Mun sha amsa tambayoyi a kai matsayin salatu tasbih din. Muka ce malamai sun yi saɓani tun daga da har zuwa yanzu. Wasu malamai suna gani kwata-kwata hadisin bai inganta ba, wasu malamai suna gani kuma ya inganta. A salatu tasbih dai hadisi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya ma baffansa Abbas. Idan muka duba cikin wannan littafin na Bughyatul Mutatawwi fi salati tatawwu, shafi na 99 zuwa shafi na 100, ya kawo mana salatu tasbih. Daga cikin sallolin nafilolin da suka halatta a yi akwai salatu tasbihi. Wasu daga cikin malamai sun ce hadisin bai inganta ba, amma daga cikin wa'inda suka rawaito hadisin wanda suka ce ya inganta akwai Imamul Baihaqi, akwai su Ibn al-Mubarak, Imamun Nawawi, Imamu Nasiruddin Damashqi, Ibn Hajar al-Asqalani da Imamu Suyuti da Imamu Zubairi. To daga baya-bayan nan kuma akwai su Al'allama Ahmad Shakir da kuma Imam Nasiruddin Albani rahimahullah. Wa'innan su ne wanda suka yi ganin cewa lalle wannan hadisi ya inganta kuma za a iya yin wannan sallah ta salatu tasbih. To bayan su kuma akwai malaman da suke ganin salatu tasbihi bata inganta ba, kamar su Sheikh Salih Al-Usaimin da makamantansu, suna ganin wannan hadisi bai inganta ba, don haka ba za a yi wannan sallah ba. A wa'innan kuma su kuma suna gani za a yi. To matsala ce wacce take fiqhiyya, matsala ne ta fiqihu. Wanda ya riko da wancan ba za a zarge shi ba in yana yi, yana da magabata a kai. Wanda kuma ya ce a'a, shi ma yana da magabata a kai. To yadda ake sallan salatu tasbihi shine sallah ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya ma babbansa Abbas. Yake ce mishi, ya kai baffana, ba zan baka wani abu ba in baka kyautar wani abu, in maka baiwa akan wasu ɗabi'u guda 10 wanda za a kankare maka zunubinka na farko da na ƙarshe, kuskure da wanda kai ba da kuskure ba, wanda kai a dacen da wanda kai a yanzu, ƙaraminsa da babbansa. Sai ce eh, ka faɗa mu. Sai ce kai sallah raka'a 4. Idan mutum ya sallah raka'a 4, a cikin kowace sallah zai yi tasbihi subhanallah walhamdulillahi wallahu akbar guda 75 a ciki. Yanda ake yi shine raka'a farko mutum zai karanta Fatiha da sura. To idan ya karanta Fatiha da sura ba zai yi ruku'u ba sai ya ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar so 15 kafin ruku'u. Haka idan ya je ruku'u, in ya ruku'u ya ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim ko makamantansu daga cikin tasbihan da ake a ruku'u, ba zai dago ba sai ya karanta subhanallah walhamdulillah wallahu akbar guda 10. Haka idan ya dago ba zai tafi sujada ba sai ya karanta guda 10. Haka nan in ya sujada ta farko bayan subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la zai karanta guda 10. Haka zama tsakanin sujada guda biyu zai karanta guda 10. Haka in ya koma sujada ta biyu bayan tasbihi zai karanta subhanallah walhamdulillah wallahu akbar guda 10. Haka idan ya ɗago kafin ya fara karatun Fatiha zai karanta guda 10. A cikin raka'a ɗaya ana yin tasbihi guda 75 kenan. Sannan raka'a huɗu duka in ka Irga 75 so huɗu, ina ga zai ba mu tasbihi guda 300 kenan. Wannan shine ake yi a cikin wannan sallah din. Har ma a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana da dama ka yi shi duk kullum, ko kuma ka yi duk wata, ko ka yi duk shekara, ko a rayuwarka ka yi so ɗaya. To wannan shine abin da salatu tasbihi take nufi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar da baffansa Abbas, kuma Imamu Abu Dawud da Ibn Majah suka fitar da ainihin wannan hadisin. Sannan akwai littafi da aka rubuta na musamman, At-Tanqih lima ja'a fi salati tasbih, yanda aka ainihin bibi ruwayoyi da aka rawaito game da salati tasbihi. In muka duba shafi na 101 zuwa 102, an yi bayanin wa'innan hadisai da kuma yanda ake wannan sallah din. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan shine yanda ake yin salatu tasbihi. Ba wani abu ba ne bako a ciki, kawai tasbihan ne da ake yi. Na sai takarda ta biyu, mai tambaya yake cewa assalamu alaikum, a menene fa'idar karanta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar? Kaga yayi kama da na cikin salatu tasbih. Sannan tambaya ta biyu ce ya hayyu ya qayyum, me amfanin karanta shi? Amfanin karanta subhanallah walhamdulillah, na farko tsarkake Allah madaukakin sarki ne. In ka ce subhanallah, ma'anan shi tsarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, ka tsarkake Allah madaukakin sarki. Dama shi Allah baya son abokin tarayya, baya so a haɗa shi da komai ko menene shi a wurin bauta. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda yake so ya haɗu da shi lami lafiya ran tashin kiyama, baka da matsala a wurin Allah, to kakkai karamar shirka, kakkai babban shirka, kakkai boyayyar shirka. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha. Duk wanda yake fata, yake ƙaunar ya haɗu da ubangijin shi lafiya, bai da matsala a gaban Allah a gobe kiyama a filin hisabi, to a nan duniya falyamal amalan saliha, yayi aiki, aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai shine wanda aka tsarkake shi daga babbar shirka. Babbar shirka ita ce ke iya fitar da mutum daga musulunci. Mutum ya yadda zai iya bauta ma wani wanda ba Allah ba. Mutum ya yadda wani ya haramta mishi abin da Allah ya halatta, ko ya halatta mishi abin da Allah ya haramta, kuma ya masa biyayya. Wannan ita ce babbar shirka wacce take fitar da mutum daga addinin musulunci kai tsaye. Ba wai sai mutum ya je wurin gunki ya ma gunki sujada ko ya bauta ma gunki ba. A'a, akwai abubuwan da mutane suke aikata wanda yana daga cikin manyan shirka, zai iya fitar da mutum daga addinin musulunci. Sai abu na biyu, karamar shirka. Karamar shirka kuma ita ce riya, yin abu don mutane su gani ko su ce ka iya ko su ce kana yi. Ibadar ta Allah Maɗaukakin sarki ne, amma sai ka gyara ta don a ganka a ce kana yi, wannan aikin ya ɓaci. Shi ake kira ƙaramar shirka. Sai ɓoyayye shirka kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwatanta ta ce kamar baƙar tururuwa ce wanda take kan baƙin dutse a kuma cikin duhun daji a cikin baƙin dare. Ai ba za ka iya ganin ta ba. Baƙar tururuwa a kan baƙin dutse a cikin duhun daji kuma a cikin duhun dare, duhu uku. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da yawa daga cikin mutane ba su sani ba, ba sa fahimtar shirka boyayya. Misalin ta, Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi yayi ma wani sahabi gyara. Shine mutum ya zo ya ce ka ai da ba dan wane ba jiya, kai da wani abu ya same ni. Ka yi shirka. Allah fa a ina ka bar shi? Wa ya halarci wane ɗin da ya zo ya kawo maka ɗauki akan abin da kake magana? Sai dai ka ce da ba dan Allah ya taimake ni ba sannan wane, ko ka ce da. Shi yasa da yawa mun saba da cewa dan Allah dan annabi, ko ba a cewa dan Allah dan annabi, sai dai a ce dan Allah dan son annabi. Son annabi ibada ne. In ka ce dan Allah dan annabi, ka daidaita Allah da manzonsa a matsayi guda kenan. To ɓoyayyar shirka ce wacce mutane ba su sani ba. Ko ka ce da ba dan wane ba, ko da ba dan kaza ba. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce kar ka ce laulallah wa fulan, kar ka ce da ba dan wane da Allah ba, haɗawa ma kawai. Sai dai ka ce laulallahu summa fulan, da ba dan Allah ya taimake ni ba sannan wane ba. Za ma ka ce da wane ba, in ka ce da wane shi ma ya shiga ciki. Da ba dan Allah ya taimake ni ba sannan wane, sai ka ce summa sannan wane. To irin wannan ita ce koyayyar shirka, ashirkul khafi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffanta da wancan siffan kamar bakar tururuwa ce akan bakin dutse a cikin duhun daji kuma a cikin wani duhun dare. Mutane da yawa ba su bambancewa tsakanin wannan. To shine al'amalu salih, Shine aikin da Allah yake so ka haɗu da shi. Shine faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. To shine subhanallah, ai ka tsarkake Allah. Tsarkakewan kai ya zama a baki kawai, ya zama a aikace. Walhamdulillah, da kuma faɗin alhamdulillah, wannan yabo ne da godiya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Kana yaban Allah, kana gode masa a cikin ni'imomin da ya maka. Wallahu akbar, kuma ka tabbatar da Allah Maɗaukakin sarki shine mafi girma. To wa'innan daga cikin falalarsu, ka tsarkake Allah, ka yi tauhidi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce at-tuhuru shatrul iman, walhamdulillahi tamla'ul mizan, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma baina as-sama'i wal ard. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa tsarki shine rabin imani. Tsarki shine rabin imani. Shi ma tsarkin guda biyu, da babban tsarki da ƙaramin tsarki. Babban tsarki shine shirka, ka tsaftace zuciyarka daga shirka, ka yi babban tsarki kenan. Ƙaramin tsarki kuma shine wanda aka saba yi na wankan janaba, alwala da makamantansu. Su ma sun kasu kashi biyu a wannan ɓangaren, akwai babba, akwai ƙarami shi ma. Sai ya ce walhamdulillahi tamla'ul mizan. Yawan faɗin alhamdulillahi yana cika ma'aunin mutum ran tashin kiyama. Sai ce wa subhanallahi walhamdulillah. In ka haɗa biyu kuma, da subhanallah da alhamdulillah, tamla'ani, suna cika ma'aunai guda biyu. Aw tamla'u ma baina sama'i wal ard, ko kuma suna cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Ka diba distance da yake tsakanin sama da ƙasa, tafiyan shekara 500, tafiyan shekara 500. To in ka ce subhanallah walhamdulillah, yana cika wannan. A ran tashin kiyama in kana yawan faɗan su, kana yawan faɗin wa'innan kalmomin, zai zo ma'aininka yana da nauyi a gaban Allah Maɗaukakin sarki ran tashin kiyama. Da haka faɗin subhanallah walhamdulillah mutum ya saba da shi ko yaushe. Abu ne wanda yake ba wahala. Ko tafiya kake zaka iya faɗi subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Ko yaushe zaka iya faɗa. Shi yana daga cikin zikiri wanda yake mutlak, bai da ƙaidi, bai da adadi guda kaza. Inda aka ƙayyade mishi adadi shine in kayi sallah. In kayi sallah, ko kai guda goma goma, ko kai guda 33 uku, ko kai subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Ga sunan kala kala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. To na bayan sallah kaga shi suna da kaidi, ba a so ka ƙara. Amma a sake fa, in ba bayan sallah ba ne, ba su da adadi, kai ta yi, kai ta yi, kamar istighfari ne. Astaghfirullah, astaghfirullah, zikiri ne mutlak, ko yaushe zaka iya yin sa. To haka subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar, wannan zikiri ne wanda yake mai girman gaske. Tambaya ta biyu kuma ya ce ya hayyu ya qayyum. Ya hayyu ya qayyum yana daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki da siffofinsa wanda in kai addu'a ka ambace su ana amsa maka addu'a. Yana daga cikin ismullahi al'azam, ya hayyu ya qayyum. Shi yasa sai ya ce ai Allahu la ilaha illa huwa, sai ya ce al-hayyul qayyum. Allah shine abin bauta, babu abin bauta da gaskiya sai shi, alhayyu rayayye wanda baya mutuwa, bai da farko bai da ƙarshe. Sannan alqayyum wanda yake tsaye da al'amuran bayinsa, kulla yaumin huwa fi sha'an. Ko yaushe Allah Maɗaukakin sarki yana cikin sha'anin kula da bayinsa, babu abin da ke ɓoyewa Allah Maɗaukakin sarki. Da haka siffofi ne waɗanda suke masu girma, sunayen Allah Maɗaukakin sarki ne masu girma wanda in ka kira shi da su yana amsawa. Ya hayyu ya qayyum, ana so in dai za ka yi addu'a ka dinga sa su a ciki. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya kai rayayye, ya qayyum ya kai wanda ke tsaye akan al'amarin bayinsa. To wannan yana daga cikin tasiri na karɓan addu'a. In kana so Allah Maɗaukakin sarki ya gaggauta karɓan addu'anka, ka yawaita kiran wa'innan sunayen. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta uku, mai tambaya yake cewa salamu alaikum, ko da fatan kana lafiya. Lafiya kalau, alhamdulillah. Ya ce malam, matata ce ta sha maganin zub da ciki, kuma da kuɗina ta sayi maganin. Shine nake tambaya malam, zub da cikin da ta yi kisan kai ne ko a'a? Domin kuwa gaba ɗaya a tsorace nake, gani nake kamar kisan kai ta yi, kuma cikin satinsa biyu. Domin akwai wani malami da na gan shi a Facebook Ya ce dole duk wanda ya zub da ciki ya yi azumin kafara. To, asali al-ijhad asalin shi haramun ne sai da dalili. Asalin zubar da ciki a cikin addinin Musulunci haramun ne sai da ainihin dalili, al-ijhad. Dalili, likita ya ba da dalili cewa wannan cikin zai iya sanya ta ta halaka, ita wacce take tare da cikin, take ɗauke da cikin, ko kuma wani matsala zai faru da ita wanda za a iya rasa ranta, ko za ta iya rasa wani ɓangare na jikinta, ko wani ciwo zai same ta. To in a wannan ne likita ya ba da wannan shawarar, to Musulunci kuma ya yarda da wannan. Amma in ba haka ba, haramun ne zubar da ciki, ba a so. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Qur'ani ya mana magana game da a cikin ayoyi guda biyu, ko cikin Suratu An'am da kuma Suratul Isra'i. Allah Maɗaukakin Sarki ce wala taqtulu auladakum, kar ku kashe ƴaƴayenku mana. Yace nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu muke azurta ku da su ƴaƴan. A wancan ayan kuma ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, da su ƴaƴan da ku din duka mu muke azurta ku. Inna qatlahum kana khita'an kabira, kashe ƴaƴa kuskure ne wanda yake mai girma. To kisan nan ya tattaro ga baki ɗaya, da kisa ma'anawi da kisa hissi. A kashe shi kafin ya zo shine a zudda ciki, ko kuma bayan ya zo a ƙi bashi tarbiyya shine ka kashe shi. Ɗanka ko in baka bashi tarbiyya shi ba sunan shi kashe shi, ka riga ka gama da shi, ka kashe shi, amma gashi yana tafiya. To duka ya tattaro wannan, duka ya tattaro. Inna qatlahum kana khita'an kabira. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tadda ana yi a zamanin jahiliya, wanda ya haifi 'ya'ya ko da maza ne, in shi talaka ne kawai sai ya kashe su. In mata ne dama kai tsaye kawai ita babu shakka ma binne ta za a yi, saboda ba za ta iya yaƙi ba, ba za ta iya noma ba, ba za ta iya kaza ba. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suke yi, yadfununa banatahum wa hunna hayyat, suna binne 'ya'ya mata alhali suna da rai. In maza ne kuma sai su kashe su, khawfan min al-ju'i wal faqr, wai saboda kai yunwa ta kama 'ya'yan da talauci ya kama su, sai a kashe 'ya'yan ko da maza ne. Su kuma mata dama kai tsaye kawai za a binne su ne, saboda ba ta iya zuwa yaƙi, ba za ta iya noma ba, sannan kuma in aka zo za a kama ta, in aka ci yaƙi za a kama ta a matsayin baiwa, don haka sai su binne. Wannan shine tunaninsu. Kaga da Musulunci ya zo sai ya hana su, ya ce inna qatlahum kana khit'an kabira, kashe su wani zunubi ne, wani kuskure ne mai girma a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. To ya danganta mai tambaya da ya tambaya, yaushe ne zub da cikin yake zama ya fi tsanani? Duka akwai zunubi a ciki, sai a nemi gafarar Allah. Amma lokacin da ya fi tsanani, lokacin da in an busa ma wannan ɗan rai, shine in ya kai kwana 40, 40, 40, ya kai kwana 120 kenan ko, lokacin an riga an busa mushi rai. Daga lokacin in aka yi wannan to an yi kisan kai, ba da wani uzuri da shari'a ta karɓa ba. Lokacin da ciki ya kai kwana 120, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, summa yakunu alaqatan mithla dhalik, summa yakunu mudghatan mithla dhalik, summa yursalu ilayhi al-malak fayunfakhu fihi ar-ruh. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana tattara halittan ɗayan ku a cikin cikin mahaifiyarsa, a cikin mahaifar mahaifiyarsa, kwana 40 yana ɗigon maniyi, sai ya zama gudan jini kwana 40, ya zama gudan tsoka kwana 40. Kaga shine zai ba mu ina kwana 120 ko? To daga lokacin in aka zubar da wannan cikin, daga lokacin an yi kisan kai. Duk da cewa ko da bai kai haka ba, in aka zubar akwai laifi, amma lokacin da zunubin ya fi girma, lokacin da aka busa mushi rai. Shi yasa in ciki ya kai kwana 120 sai mace ta yi bari, hukuncin shi hukuncin za a bata hukuncin mai haihuwa, saboda lokacin ya riga ya zama ɗa, an riga an busa mushi rai, sai ta yi bari, to hukuncin ta hukuncin mai haihuwa. Amma in bai kai wa'innan kwanakin ba sai ta yi bari, ba za a ɗauke ta mai jinin haihuwa ba, sai dai a ɗauke ta wacce take jinin ciwo. Don haka ba zai hana ta sallah ba, ba zai hana ta azumi ba. Amma idan ya kai wa'incan kwanaki 120 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana a cikin hadisi, to za ta zama hukuncin ta hukuncin wacce ta haihu. To kaga lokacin shine zunubin ya fi tsanani, dan an busa mushi rai. In aka yi kisa ba tare da wani dalili na shari'a ba aka zudda wannan cikin, to akwai laifi mai girma a ciki. To amma ya ce wani malami ya ce za a yi kafara, to la'alla kila baka ji abin da malam din ya ce ba.
Tayu yana magana idan an busa mushi rai gaba ɗaya. Eh, ina ga abin da yake nufi kenan. In kuma ka san shi, ina baka shawara sai ka ƙara tambayan shi me ya ce. La'alla baka fahimci me abin da malamin yake faɗa ba. Amma na sati 2, in ciki sati 2 ne sai aka zub da shi, sai dai a yi ta neman gafaran Allah. Kuskure ne, amma bai kai lokacin da za a ce a yi kafara ba. Dan shi kamar a tambayan ya ce ya ji malami ya ce za a yi kafara. In ya kai wancan adadin kwanakin shine an busa masa rai, don haka in aka zubar da shi an yi kisan kai. Eh, wallahu ta'ala a'lam. Dukka kowanne kuskure ne, sai dai wani ya fi wani tsanani. Wannan yake cewa, assalamu alaikum, shin ya halatta in shiga coci ɗaura auren don ɗaura aurensu? Wannan tambayar an ta zo da yawa da yawa, ta zo da yawa, an yi tambayan da yawa. To tambayar nan, wannan takardar ita ma haka: ya halatta mutum ya je ɗaurin auren abokin shi a coci, ya tsaya a cikin haraban coci ɗin? Shi ma wannan tambayar kamar akwai wata ma haka da na gani irin wannan. To malamai sun kasu kashi-kashi game da abin da ya shafi hukuncin shiga coci. Akwai mazhabar Hanafiya. Mazhabar Hanafiya kai tsaye su suka ce haramun ne kawai. Da mazhabar Hanafiya da mazhaban Imamu Shafi'i, Shafi'iyya suka ce mutlaqan haramun ne, kar mutum ya shiga. Wannan shine ainihin matsayarsu. Suka ce ma'awar shayaɗi, wai makomar shaidanu ne, don haka ka a shiga. Mazhaba na biyu, mazhaban Hanabila, suka ce alkaraha, makaruhi ne mutum ya shiga. Suka ce makaruhi ne, amma musamman idan akwai hotuna a ciki. Suka kafa hujja da hadisin Sayyidina Umar, wanda manzo sallallahu annabi Sayyidina Umar radiyallahu anhu da shi da Aliyu radiyallahu anhu da sauran sahabbai suka je garin Sham. Lokacin Sayyidina Umar yana khalifanci, sai suka shirya mushi liyafa na abinci. Da Sayyidina Umar ya zo sai ce, a ina ne aka shirya liyafar? Sai aka ce a coci ne, abincin yana can. Sai Sayyidina Umar ya ce, Sayyidina Aliyu, ka jagoranci sauran mutane a je a ci abincin. Amma shi bai je ba, Sayyidina Umar. Don haka sai suka ce to idan akwai hotuna a ciki to makaruhi ne, amma idan ba hotuna a ciki babu laifi in mutum ya shiga. Suka ce ja'iz, ya halatta. Haka Shekul Islam Ibn Taimiyya a cikin Alfatawal Kubra, mujalladi na 5, shafi na 327, ya ce wal mazhabu alladhi alaihi ammatul ashab karahatu dukhulil kanisa al musawwara. Ya ce abin da mazhaban Hanabila gabaki ɗaya suka tafi shine makaruhi ne a shiga cocin in akwai hotuna. Kenan idan babu hotuna babu laifi, ba za a zargi mutum ba dan ya shiga. Hakanan ya zo a cikin littafin Al-Insaf, shi ma mujalladi na 1, shafi na 490 da ainihin shida. Haka ya zo a cikin Al'adabu Shar'iyya, mujalladi na 3, shafi na 415, wannan magana da Shekul Islam Ibn Taimiyya yayi. Akwai malamai na biyu suka ce, a na uku suka ce jawazu dukhulil kanisa mutlaqan. Suka ce kawai ya halatta a shiga coci, ba wani, ba za a ce makaruhi ba ko kuma haramun. Wannan daga cikin wanda suka faɗi wannan magana akwai Ibn Qudama al-Maqdisi a cikin littafinsa Al-Mughni, mujalladi na 8, shafi na 113, ya ce babu laifi, kawai za a shiga. Wannan ita ce fatawar Ibn Hazm a cikin littafin shi Al-Muhalla, juz'i na 1, shafi na 400, ya ce babu komai. Shi ma sai ya ƙara kawo kissan Sayyidina Umar, ya ce ai gashi Sayyidina Umar an gayyace shi Sham, kuma ya sa Sayyidina Aliyu da sauran sahabbai suka je suka ci abinci. To amma sai suka kawo hadisai na cewa idan akwai asuwar hotuna a ciki to mutum ba zai shiga ba. To a ƙarshe kuma Lajnatu Da'ima, shine manyan malaman duniya kenan da suke Saudiya, suka kawo sharaɗi, suka ce ba za a ce ma mutum kai tsaye haramun ba, amma sai dai ya lura da wasu abubuwa. Na farko, kar ya zanto ya je ne don ya ƙarfafa musu akan aƙidarsu. Sannan kai ya je don attasahul, don a ce a ai wane shi baya da tsatsauran addini, ba ku gama haccoci yana zuwa ba. In dan haka ya je ya yi kuskure, kuskure babba. Sannan kada ya tasirantu da al'adansu ko Addini ko ɗabi'ansu. Amma ya halatta ya je ya ji me suke cewa, babu laifi. Kamar yadda babu laifi wanda ba musulmi ba ya zo masallaci ya ji karatun Qur'ani ko ya ji wa'azin da ake, babu laifi, ba hana ba, ya halatta. To haka shi ma wanda yake musulmi ya halatta ya je, amma sai suka lissafa wannan sharuɗan: kai ya zanto don ƙarfafa musu aƙidansu ne, don kar ya zanto kuma yana da attasahul, don a ce mushi ai bai da tsatsauran ra'ayi, bai da tsatsauran addini. Sannan kada ya je kuma da kai ya tasirantu da wani al'ada nasu da suke yi. To amma in ba haka ba, babu laifi in mutum ya je, ba za a ɗauke shi ba a ce ai ya yi haramun ko kuma ya fita daga musulunci ko kafirci ya yi, a'a, ba za a ce wannan ba. To wannan shine maganganun da malamai suka yi. Wasu suka ce ya halatta kai tsaye, wasu suka ce haramun ne, wasu suka ce makaruhi ne. Wasu suka ce eh, makaruhi ne, amma in akwai hotuna a ciki, at-tasawir, akwai hotuna a cikin, mutum ba zai shiga ba. To sai malamai suka tattaro wannan zantuttukan guda uku, da wanda suka ce haramun, da wanda suka ce makaruhi, da wanda suka ce ya halatta, sai suka sa wancan sharuɗan. Suka ce kar mutum ya je don ya ƙarfafa musu addininsu, kar mutum ya je kuma ya tasirantu da wani abu da suke yi, ko kuma ya je don a ce ai ba yi da tsatsauran addini. Amma dan ya je don ya ji me suke cewa, ko a matsayin shi na shugaba in ya je, wannan babu laifi, babu wani abu. Wallahu ta'ala a'lam. Sai wannan yana tambaya na biyu bayan halaccin shiga coci irin wannan, sai ce tambaya ta biyu, na ji wani malami yana cewa. Za ku yi tambaya sai su ce sun ji wani malami yana cewa, to sai ku tsaya ku tambayi malamin. Kar ka ɗauko tambayar wani malami ka ƙara kawo ma wani. Ce waɗanda gwamnati take biya musu aikin hajji bai halatta ba, menene gaskiyan malamin? Sai ka tsaya kai ka tambaye shi hujja. Malam, ka ce bai halatta ba, ya za a yi? To ina malaman kuma da ake ɗaukar su wanda za su je su koya ma mutane aikin hajji, shi ma malamin da kanshi zai biya? Likitocin da ake ɗauka su duba mutane, su ma duk su, sai ka tambaye su ma duk su za su biya da kansu? Ko ba ana zuwa da likitoci ba wanda suke duba mutane? To shi likita in za a je da shi, shi zai ɗauki kuɗin shi ya biya, ko gwamnatin ce za ta biya masa? To ya kamata sai a yi ma malamin wannan tambayar. Bai kamata ka bar shi ba tun da kaji ya faɗa, sai ka ce to malam, menene dalili akan haka? Shi addini ana gina shi akan dalili. Ta yiwu yana da hujja, yana da dalilin da ya faɗi haka. Wallahu ta'ala a'lam. To ga wata tambayar ita ma. Assalamu alaikum. Ya ce malam, tambaya na shine menene hukuncin wanda ba musulmi ba ya shiga masallaci? Ko ya yi shara ne ko menene? Babu laifi in wani buƙata ne ya kawo shi, kamar yadda na faɗa, ko zai ji karatu ko wani abu, ko kuma wani aiki ne wanda musulmi bai iya ba sai shi, babu laifi an ce ya zo ya yi. Aka duba ba musulmin da ya iya sai shi, to sai a kira shi ya zo ya yi, wannan babu laifi. Ya faffaru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nasaran Najran da suka zo, kiristocin da suka zo daga Najran, har Annabi sallallahu alaihi wasallam wuri ya ba su a masallaci, a na masallaci ya sauke su. Da haka wasu malamai suke gani cewa babu laifi idan akwai wani buƙata da ya sa haka, amma haka kawai shine ba a so. Amma shi ma sun ba da sharaɗi, suka ce sai in musulmi ne ya ba da izini ya zo, sai ya nemi izini tukunna kafin ya zo. Kamar yadda yana nan a cikin Ahkamu Hududul Masajid na Abdullahi Al-Fauzan, idan muka duba ina ga shafi na 82, ya ce al-hukmu tasi fi dukhulil kafir masjida. Hukunci na tara ya ce hukuncin shigan wanda ba musulmi bai shiga masallaci. Ya kawo hadisin Abi Huraira, Allah maɗaukin sarki ya kara yadda a gare shi, wanda Imam Bukhari ya ainihin fitar da hadisin. Ya kawo kissan Sumama bin Uthal, lokacin da aka kamo shi sai aka ɗaure shi a wani fila daga cikin filas ɗin da suke cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai malam ya ce fil hadis, a cikin wannan hadisin da aka kamo shi aka ɗaure shi a masallaci, dalilu ala jawazi dukhulil kafir al masjida. Wannan yana nuna halaccin wanda ba musulmi bai shiga masallaci, li'anna rasul sallallahu alaihi wasallam aqarra as-sahabata radiyallahu anhum ala rabt Thumama bin Usal fil masjid. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam hukuncin da suka yi ya tabbatar musu da haka din. Ai in ba haka ba da sai ya ce mushriki ne wannan, kafiri ne, ku fitar da shi.
Kar ku ɗaure shi a masallaci. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce haka ba. To amma malamai sai suka yi kaidi, suka ce wa qayyaduhu aksarul ulama bi quyud. Wasu malamai da yawa suka ce sai in akwai dalili. Na farko, an yakuna zalika ligardin nafi', ya kasance akwai wata manufa ne da za a iya amfanuwa da shi. Shine kamar za a yi aiki ba wanda ya iya sai shi, sai a shigo da shi a bashi izini. Ka sima'il Qur'an, ko kuma a ya zo ya ji Qur'ani, me ake cewa a cikin Qur'ani. Aw ilmin, ko kuma yana so ya koyi wani ilimi daga wurin musulmai. Aw yurja islamuhu, ko kuma wanda ake fatan in ya ji karatu, ya saurari karatu, zai iya musulunta. Aw yadkhulu lil muhakama, ko kuma ya zo ne dan ya hukunci, lauya ne, sai aka ce aka gayyato shi a masallaci, aka ce ya zo akwai hukuncin da zai yi, wannan babu laifi. Wa nahawi zalika, daga makamancin wannan, mimma yustafadu min al adilla, na daga abin da za a iya fa'idantuwa da shi na daga dalilai. Wa minha, yana daga cikin sharaɗin da aka sa, an yakuna zalika bi iznil muslimina, ya kasance sai ya nemi izinin musulmai sannan zai shigo, ba haka kawai ba ne zai shigo. Wa illa, mala ya ce in ba banda wa'innan abubuwan da muka lissafo, fala ya juzu dukhuluhu, bai halatta kai tsaye kawai ya shigo masallaci. Yace wa hadha huwa qawlu Shafi'iyya wal Malikiyya wal Hanabila. Wannan ita ce fahimtar Imamu Shafi'i da Imamu Malik da Imamu Ahmad bin Hanbal. Wannan shine ruwayas. Malamai na biyu ma suka ce annahu yajuzu dukhulul kafiru jami'al masjid illa al masjid al Haram. Su ba su sa ma kaidi ba, suka ce duk wani masallaci ya halatta ya shiga, amma banda Ka'aba. Kai tsaye Allah madaukakin sarki ya haramta, innamal mushrikina najasun fala yaqrabu al masjid al harama ba'da amihim haza. Allah madaukakin sarki ya saukar da aya, ya ce lallai mushrikai najasa ne, najasa ne su, kada su ƙara kusantan masallaci mai alfarma daga wannan shekara, daga lokacin da aka saukar da wannan aya. Shine suka kawo ayar, suka ce kenan ya halatta ya shiga kowane masallaci illa al-masjid al-haram. Ga kuma nassi ya zo a cikin Alkur'ani cikin Suratul Tauba aya ta 28, Allah madaukakin sarki ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama. Lallai mushrikai najasa ne, kada su ainihin kusanci masallaci mai alfarma. Wal qawlul awwal azhar. Malam wanda ya rubuta littafin da ya kawo duka dalilan sai ce amma dalilin farko ya fi bayyanuwa, shine a sanya sharadi, ko dai wani abu zai zo ya koyar na ilimi, ko zai yi hukunci, ko zai saurari Qur'ani, ko kuma wani aiki ne za a yi a masallaci wanda babu wanda ya iya sai shi, wannan babu laifi, kuma ya kasance an bashi izini ne ya shigo. In aka yi haka wannan babu laifi dan ya shigo masallaci ɗin. Wallahu ta'ala a'lam. Takarda ta bakwai, mai tambaya ke cewa assalamu alaikum malam, ina son a ƙara mun bayani akan jilsatul istiraha. Shin a lokacin da mutum ya tashi daga sujada zai yi kabbara, ko kuma sai in zai miƙe ne zai yi, ko kuma kabbara biyu ne mutum zai yi? A'a, kabbara ɗaya ake yi. Lokacin da zaka ɗago daga sujada sai ka ɗago Allahu akbar, sai ka zauna, sannan sai ka tashi ka miƙe, ba sai ka sake wata kabbaran ba. Jilsatul istiraha shine zaman hutawa wanda ake yi a raka'a ta biyu, a raka'a ta farko da kuma raka'a ta uku in sallan mai raka'a huɗu ne. Raka'a ta farko in ka taso maimakon ka miƙe sai ka ɗan zauna, wanda mun yi karatu a kai muka ce a hadisin Malik bin Huwairis wanda Imam Bukhari ya rawaito, wanda suka zo suka yi kwanaki 21 a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da za su tafi, manzo sallallahu alaihi wasallama ya tattara su ya koya musu yanda ake sallah. Sai ya ce in kuka koma wurin mutanen ku sallu kama ra'aytumuni usalli. In kuka tafi wurin mutanen ku ku koya musu sallah, ku yi musu sallah kamar yadda kuka ga ina yi. To a kuma sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya musu yayi jilsatul istiraha. In ya dago daga raka'an farko baya miƙewa sai ya dan zauna ya daidaito sannan sai ya miƙe. To wannan gayin shi shine sunna ce wacce take mustahabbi. In mutum yayi ya samu lada, in bai yi ba kuma sallar shi babu komai. To kabbaran shine kana dagowa daga sujada ne za ka yi kabbaran, ba sai ka zauna za ka miƙe sannan ka yi kabbaran ba. Kuma kabbara ɗaya ake yi ba biyu ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan mai tambaya yake cewa assalamu alaikum malam, ina hukuncin masu karatun Alkur'ani cikin sauti bayyane cikin masallaci ko masallatai ne ko masallaci yasa da asuba, da masu karanta sura ɗaya mutum biyu da fatan neman ladan surar a gare su, alhali sauran mutane da ke cikin masallacin suna wani nau'in ibada ko tasbihi ko istighfari? To asali ba a so mutum ya damu wanda yake kusa da shi. In za ka yi karatun Ƙur'ani sai ka yi a hankali. Hatta wanda suka tashi za su saura masalla ba a so su daga sauti, saboda shi kuma wani lokacin yake tasbihi. An idar da sallah baka samu sallah ba, ana so kai ƙasa ƙasa da muryanka, ka jiyar da kanka kawai. Laifi ne ka ɗaga muryanka za ka rama sallah. To ballantana kuma wani yana tasbihi, kai kuma ka zo ka ɗaga murya kana karatun Ƙur'ani, wannan ka shiga cikin haƙƙinsa. Kaga maimakon ka samu lada kuma za ka samu lada tare da wani zunubi. Ko da rama sallah ne, malamai sun yi magana sosai a kai. In ka tashi za ka rama sallah, kai ƙasa ƙasa da muryarka, kar ka yi ka cutar da wanda yake kusa da kai, ko kuma ka cutar da shi kuma wanda ya idar da sallar yana tasbihi, ba a son haka. To don haka idan mutum zai yi karatun Ƙur'ani da murya mai ƙarfi sai ya nemi wani wuri sai ya yi, amma a cikin masallaci in akwai mutane, gaskiya wannan malamai sun karhanta yin haka, ba a so. Sai ka yi a hankali. In za ku yi karatun sai ku yi karatun a hankali yadda ba za ka cutar da wani wanda shi kuma ba karatun Ƙur'ani yake ba, yana istighfari ne ko kuma yana tasbihi. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambaya ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, ina matsayin sadakan 3 ko sadakan 40 da ake yi wa mamaci? Wannan sunna ne? Mutane ne suka ɗauko wata wahala kawai suka ɗora ma kansu. Allahu a'lam. Ban taɓa ganin dai wani hadisi ko wata aya ba da ya ce ai haka. Mutane ne kawai suka ɗauko wata al'ada suka ɗora ma kansu. Amma shi mamaci kullum addu'ar ka yake buƙata, ba sai kwana 3 ko 40 ko shekara ba. Har wata addu'a ake wai ta tunawa da shi, ashe har mantawa da mamacin ma ake yi. Kullum ake so kai masa addu'a, ba sai 3 ko 7 ko 40 ko shekara. A'a, ko yaushe ka zanto mai mushi addu'a, ko yaushe ka dinga ma mamata addu'a. In kama kanka addu'a, kai ma dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya addu'a, sawa'un makusantanka da kuma sauran mutane waɗanda ma ba makusantanka ba a matsayinsu na musulmai muminai. Da haka wannan a gaskiya mutane ne kawai suka kirkiro wata al'ada suka sanya ta a cikin addini har aka mai da ita kaman addini. In baka yi ba ma ana ganin kayi laifi. Amma gaskiya ba ta da alaka da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai an yi rasuwa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi rasuwa, me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba? An yi rasuwa ma sahabbai, sahabbai sun rasu, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai musu ba? Da yawa gashi nan. Mu kanmu mu zauna mu tambayi kanmu, mu sani dukkan wani abu da mutum ya mai da shi ibada za a tambaye shi akai. Duk abin da ka mai da shi ibada za a tambaye shi akai, za a tambaye ka akai. Shi yasa lokacin tashin kiyama in ya zo, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ja tawagar shi, al'umma shi, aje shan ruwan Alkausara, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa a sha makance wasu mutane. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ummati ummati, ya Allah al'umma ta ce, al'umma ta ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya gaya mushi ya ce ya kai manzon Allah, baka san abin da suka kirkiro na ibada ba wanda ba kai ka koya musu ba, don haka ba al'ummar ka bace. Shi yasa mutane mu ji tsoron kirkiro abu mu mai da shi addini amma hali ba addini ba ne, ko mu kirkiro wani abu mu mai da shi bid'a, mu mai da shi bid'a ne, mu mai da shi ibada wanda babu lada a ciki. In mutum yayi kawai ya wahalar da kanshi ne. Don haka tun da ya ce wannan a sunna babu wani hadisi ko wata aya da ta nuna cewa kwana 40 ko kwana 3 ko kwana sati ɗaya da makamantansu. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambaya yake cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce Allah ya kara wa malam lafiya, amin, tare da mu gabaki ɗaya. Malam, ni ne nake da direba yana tuƙa ni, muna tafiya sai ya kaɗa wani, kuma musulmi ne.
Ya mutu, amma direban nawa Kirista ne. Shin waye zai yi azumi a cikinmu? Waye kuma zai biya diyya? Don shi kan dai ban san yadda tsarin addininsu yake ba. Kuma kar ka manta ni ma ina cikin motar abin ya faru. To Allah maɗaukin sarki ya ƙara maka imani tunda ka ji tsoro har ka yi tambaya. A wanda ya shi addinin musulunci yana da ka'ida, wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah maɗaukin sarki bai kama laifin wani da wani. Don haka ba kai kake tuƙi ba, ba kai kai kisan ba, wanda ya kisa shine zai yi ainihin kafara. To kuma kafaran ma bata hau kansa ba tunda bai ce la ilaha illallah ba. Yawa, kaga hukuncin shi yana wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kai baka da wani laifi, kai yana tuka ka ne, baka da wani laifi a ciki, sai dai laifin yana kan shi wanda ya yi. Yawa, dama kisa kala uku ne kamar yadda ya zo a shari'a. Akwai alqatlul amd, kisa na da gangan kai tsaye, wannan wanda ya za a kashe shi. Akwai alqatlul khata, kisa na ainihin kuskure, shi kuma wannan za a tambayi ma'abota mamacin ne. In kisa ne na kuskure, she kuna so a yi kisasi ne ko diyya za a biya ku ko kun yafe? Abu uku. In suka ce diyya sai a biya su diyya. In suka ce kisasi ne to sai a kashe mutum. In suka ce sun yafe kuma shikenan, saura kafara akan mutum in musulmi ne ya kashe wanda yake musulmi da kuskure. Akwai kuma shubuhul amd, abin da ya kama da gangan amma ba da gangan ba ne. Mutum ya ɗauki abu, abun asali bai kashe mutum, amma kana buga mishi sai ya kashe shi. To kaga yayi kama da gangan amma kuma ba da gangan ba ne. Shi malaman fiqh suke kira shubuhul amdu. To shi ma hukuncin shi diyya ne da kafara, babu kisa a ciki. To wa'innan su ne, amma wanda ya aikin shi ne hukunci yake kansa, sai dai in an yi tarayya da mutum ne a wurin kisa, to shi ma hukunci ya hau kansa. Amma yanda mai tambaya ya tambaya babu laifi a kan shi insha Allah. Ko da yana cikin motar, ba shi zai yi azumi ba, ba shi zai biya diyya ba. Wannan mai tambaya yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mala Allah ya kala wa karatu albarka, ya ji kan iyaye tare da maluman mu baki ɗaya, amin. Ya ce tambaya ta kamar haka. Ce malam, na kasance tare da 'yan uwa a cikin unguwarmu, muna zaune lafiya, ban taɓa yin cacen baki da wani ba, ban taɓa takawa wani ba, kuma ban taɓa zubarwa wani ba. Amma kwatsam sai na ga mutane suna ƙaurace mini, suna ƙyamata. Abin ya dame ni. Haka zalika duk wanda na tambaya sai ya ce min bai sani ba. Haka na ci gaba da haƙuri a cikin irin wannan yanayin. Sa'an nan yanzu kuma ya ce wata sabuwa, duk majalisin da nake zuwa ko makaranta yanzu abin ya isa gare su, su ma ƙaurace mun suke yi. To malam, ina neman shawara a bisa mahanga ta shari'a na musulunci ko na sunna. Ya ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko abin da zan baka shawara shine ka duba alaƙar ka tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki. In alaƙar ka tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki gyararriya ce, to kar ka damu da kowa. Ko da kowa ya ƙi ka, in Allah yana son ka, ka riga ka gama. Dama ba a neman ai yardan mutane, ba a neman yardan mutane. In ka gyara tsakaninka da Allah shikenan. Kai dai kar ka shiga haƙƙinsu. Duk wanda ka gani kai mushi sallama. Duk wanda ka gan shi kai mushi sallama. Kar ka yi ƙoƙari iyayen ka kar ka shiga cikin haƙƙinsu. Sai kai ƙoƙari kai musu sallama. Duk inda ka je kai musu sallama. In mutum ya amsa shikenan, shi ya samu lada. In bai amsa ba kuma ya samu zunubi, kai dai ka fita. Tunda ka ce ka tambaya kuma ba a faɗa maka ba, to shikenan sai ka ci gaba da al'amuranka, kar ka damu da kowa, ka ci gaba kuma da addu'a, ka ci gaba da yin azkar safe da yamma. Sannan kada ka shiga haƙƙin wani a cikinsu, ka gyara tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki. Wallahu ta'ala a'lam. To wannan yana so ya aure kenan. Ya ce assalamu alaikum malam, menene hukuncin neman yarinya ba tare da izinin iyayenta ba? Kuskure ne, iyayen ya kamata a fara tambaya, shine ka'ida na addinin musulunci.
Su ya kamata a fara tambaya izini. To wannan mai tambayan ya yi tambaya, na karanta tambayan ɗazu. Yana tambaya akan neman beli. Wannan sai ka je ka samu wa'inda suke da hukunci a kai ko kuma ma'abota al'amarin 'yan sanda ɗin, su ya kamata ya ma wannan tambayar. Yana tambayan cewa ya halatta mutum ya ba da kuɗin beli a wurin polis ko wurin sauran hukumomi? Wannan ita ce tambayar da yi. Ito in suka ce ana bayarwa sai ka ba su. In sun ce sai ka bayar sai ka ba su. Amma dai kamar suna rubutawa a jikin polis, amma kuma suna amsa. Suna amsa. Suna amsa. Tambaya ta biyu ce, malam ya halatta a yi amfani da kuɗin saboda gwamnati ta ce beli free? Yau gashi ya faɗa ma. To idan hukumar ta karɓi kuɗin belin, shin haramun ne kuɗin ko halal ne? To in aka ce kar a karɓa aka karɓa, haramun ne kai tsaye, haramun ne, bai halatta ba. To ga ɗaya tambayar da na gani, mai tambaya ke ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce malam tambaya ta kamar haka, malam ina musulmi zan iya zuwa coci? Mun amsa tambayar insha Allah. Ɗaurin auren abokina wanda shi kuma baya sallah, ko a'a ba zan iya zuwa ba. To kaga wannan duka yana nuna cewa mutane suna riko da addininsu sosai. Kaga dai tambayar da zaka kamar ai bai kamata a yi ba, to amma shi wani yana neman menene hukuncin. Kaga wannan yake nuna cewa lallai akwai mutane wanda suke kulawa da addininsu, kuma haka ake so kafin mutum ya yi abu, in yana da wani shubuha akai, yana da wani rudani akai, ya tambaya kafin ya yi abin. To babu laifi, amma ka ji amsan da muka yi sai an kiyaye wa'incan abubuwan, kar mutum ya tasirantu da aƙidarsu ko ɗabi'ansu. Tambaya ta biyu ce menene hukuncin mai shafa mai a gemunsa don gashi ya fita? Malam menene hukuncin hakan? To malamai suna da hukunci, fatawa guda biyu akai. Fatawan farko suka ce wani Allah maɗaukin sarki ya mishi yana da yawan gashi, wani kuma shi nashi ma baya fitowa kwata-kwata, ba fa wanda yake askewa ba, wani nashi shi kwata-kwata baya fitowa. To don haka in bai fito ba kar ka matsa ma kanka ka ce sai ka sa mai ya fito. To amma suka ce in mutum ya sa man sai ya fito to babu laifi. Amma in bai fito ba shikenan ba ruwanka, ba ka shiga cikin masu laifi ba. Wasu suka ce babu laifi in bai fito ba kar ka sa. Wasu suka ce a'a, in ka sa kuma ba za a ce ka yi zunubi ba, babu laifi insha Allah. Ok, sai wannan ba tambaya ba ce, shawara ne yake bayarwa. A wa'innan su ne tambayoyin. Lokaci yayi? To shikenan, saura minti 2 sai mu yi addu'a kenan. Sauran Allah ya kai mu sati mai zuwa bi iznillah, sai mu dora daga kai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا شاكرا ذاكرا وعملا متقبلا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا برحمتك أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى والمغفرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.